To al'umma, ci gaba da kawo muku rahoton abin da ya faru akan wannan baiwar Allah wadda aka kona, wadda ake zarginta da cewa wai za ta saci yara a Marabar Jos. To waɗannan al'ummar da kuke gani, ko in ce waɗannan kuke gani, suna ɗaya daga cikin waɗanda aka kama cikin ɗaruruwan da aka kama. Yanzu an kai mutum 24 a kotu ta hudu, wato kotun majistri da ke nan Kaduna, NDA Bus Stop, inda aka caje su da laifuka daban-daban. Laifukan da aka caje su a kotu guda hudu ne. Laifi na ɗaya shine haɗa baki a aikata laifi mara kyau, da kuma tada tarzoma a cikin al'umma, da kuma yin barna da asarar dukiyoyi ta al'umma da kuma hukumar tsaron 'yan sandan Najeriya, da kuma babban abin da ma aka fi tuhumar su shine aikata kisan kai. An dai shiga wannan kotu ne a yau Talata 23 ga watan 6 shekara ta 2026, a inda mai shari'a Nahid Ibrahim Abdallah ita ce ta jagoranci wannan shari'a. To bayan an shiga wannan shari'ar an fito, babban lauyan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato CSP Martins Danjuma, ya muna cikakken bayanin tuhume-tuhumen da ake masu da kuma yadda shari'ar ta kasance.
Kowa duk a Kaduna da duk outside of Kaduna mun san abin da ya faru a nan Maraban Jos, yadda aka kona wata mata malaman Islamiyya take neman inda aka taru. Nan da nan kawai aka mata ihu. Ihu nan kuma ba cikin ka'ida bane, cewa ta hito ta saci yara ne. To nan da nan abu kamar wasa, duk waɗannan mutanen wanda ba su san ma girman kansu ba, ba su san dokan kasa ba, in ma sun sani da gangan suka yi, suka taru kamar 100, 300, 400, har sama da 600, sun zagaye police station, suka yi abin da sun ga dama. An yi 'yan sanda ba abin da ba su yi ba na Maraban Jos, da kuma 'yan sandan da suka kokari, da har sojoji wanda suka zo su taimaka. Amma duk abin, wayansu ma har sun samu rauni har cikin 'yan sandan. Idan ka je police station yau, zaka gan gaba ɗaya kewaye police station duwatsu ne, sanduna ne, su gora da dai sauransu. To karshen dai guntun bayani, an kashe wannan matan, an kona ta kurmus. Muna da wa'annan evidence. To daga nan 'yan sanda ba su yi barci ba, CP Kaduna ba su yi barci ba, Inspector General Police bai yi barci ba, ba dan sandan dan Najeriya da ya yi barci akan wannan abin da jama'a gaba daya duk kuka kowa yake yi. A karshen dai, a cikin kokarin 'yan sanda, an kama mutane sama da 100. A cikin sama da 100, an dauki lokaci ana tatancewa, ana bincike don a tabbatar da gaskiyar magana. A karshen dai, yau na farko mun gurfanar da mutane 24. A cikinsu akwai mata uku, kuma sauran wajen kusan 70 da matan hudu na cikinsu, sauran kuma duk maza ne. To daidai a cikin binciken da muke ciki, saman wajen sauran saman 70 da 'yan sanda suna nan suna tatancewa, suna iya bincike domin a tabbatar duk wanda ke da hannu an gurfanar da shi a gaban kotu, domin a ƙarshen a tabbatar an samu justice, ba familin kadai ba, amma justice for every humanity that deserves to live, domin kashe mutum ba cikin ka'ida ba ne. Kuma laifuka da muka kawo su a nan shine na ɗaya haɗin baki, na biyu tada na zaune tsaye, na ukunta kuma causing damage, barna ga property ɗin mutane da kuma property ɗin police, sannan kuma kashe mutum, daukan ran mutum, wanda muke cewa da Turanci culpable homicide. Wannan tuhuma da aka musu kenan. An gurfanar da su a nan magistrate court na NDA, kuma mun gawa kotu cewa ba da batan lokaci ba za mu dauki duplicate case file, photocopy, mu tura ma lauyoyin gwamnati, wato Ministry of Justice, domin mu samu legal advice ba da batan lokaci ba, da nan kuma a tabbatar an arraigning ɗinsu before the High Court wanda ke da hurumi domin ta saurari wannan karan nasu. Kuma ba na aka saya ba, muna komawa za mu zan in akwai wanda an taba kuma za a mika min nan kuma nawa in gurfanar da su a kotu, domin kuma mu tabbatar an sami abin a wasa da wanda ke tafiya. Muna ba duk jama'a su kwantar da zuciyarsu. A ƙarshen dai mun tabbatar ma jama'a, in Allah ya yarda, za a samu justice for the family, justice for the state and justice for everyone. An yi adjourning wannan case din zuwa ran 21 ga watan bakwai, wato 21st July 2026. Nan za mu sake dawo domin kotu samu bayani, shin an gama bayani, an samu photocopy, an tura ma Ministry of Justice, sannan kuma me ya faru da sauran. Duk dai za mu gabata ma duk jama'a, kuma nan da nan a hankali kowa zai san me ke tafiya. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Mun zanta da Barista Usman Salisu Jindillahi, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ne kuma lauya ne, Ya muna bayanin ta yadda suka shiga wannan shari'a da kuma abin da suke nema wurin gabatar da wannan shari'a.
Abin da ya kawo mu nan shine case ɗin da ya faru mummuna mummuna, mafi muni, abin tir ɗin da ya faru a Maraban Jos, a inda waɗansu matasa da mutane marasa kai waɗanda ba san abin da ya kamata su yi ba suka bi wata mata suka kama da niyan da zargin cewa ta zo satan yara, har police station suka watsa 'yan sanda, suka ci mutuncin 'yan sanda, suka kuma kashe wannan matan mummunan kisa, suka ɗaura mata mashin suka ƙona ta. To waɗanda aka kama a yayin bincike su ne aka gudanar a kotu domin a gaya masu dalilin da ya sa aka kama su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dai maganan girma ne, to babu girman ko laifin da ta kai wannan. Ka kama mutum ka kashe ka ƙona shi kuma, ko Allah ya yi fushi kuma ya hani ga azaba ga wuta, mafi girma kenan.
Waɗannan mutanen su nawa ne, sannan da me ake zargin su?
Eh, akwai su da yawa. Ai da yake 'yan sanda suna bincike ne a ƙa'ida, kuma idan suka yi bincike, wanda suka yi bincike za su kawo. Yanzu dai so far, as far as we are concerned, an kawo 24 kotu kuma an gabatar da su domin a gaya musu for cognizance, a gaya musu dalilin da ya sa aka ainihin kama su. And I'm sure 'yan sanda akwai waɗansu kuma waɗanda za su kawo kuma za su yi abin da ya kamata, dan na ga alamar suna da niyya. Hasabi ma OC Legal da kansa, wanda ya fi kowane lauya girma a cikin ainihin lauyoyin 'yan sanda, shi ya zo da kansa. Ka ko ga ba abin wasa bane da za a ce ordinary prosecutor ya ainihin saurari wannan shari'a. A ƙarshe muna fatan adalci, sannan kuma muna fatan jan kunne. Adalci ga ita wata aka kashe duk da ba ta raye, adalci ga zuri'arta, adalci ga iyayenta, adalci ga al'umman da suke Maraba da duniya gaba ɗaya da kuma masu ji masu saurare, don duniya yanzu gaba ɗaya hankali ya rinjaya akan wannan mummuna aikin. Man Allah ya da wannan ƙungiya da muke ƙarƙashinta za ta yi duk abin da za ta yi. Su kansu waɗanda ake zargi ma muna sa ran su samu adalci, saboda da process akwai yiwuwan akalla ba a ba a kama waɗanda ba su ji ba su gani ba, amma dai na da yakinin cewa 'yan sanda za su yi aikin su, su tantance waɗanda ya kamata a gurfana a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Eh, ai ko yanzu ma ƙoƙarin da 'yan sanda suka yi cikin ban girmamawa, ko yanzu sun yi ƙoƙari, saboda wasu daga da yawa yanzu, saboda inda ba don ƙoƙarin su ba da yanzu wataƙila ana ta zanga-zanga, ana ta ƙone-ƙone a Maraban Jos. Ma 'yan sanda akalla ba a ba sun ɗau duk abin da ya kamata su ɗauka na measure na tabbatar da cewa an zama an zo na lafiya. Kuma muna sa ran at the end of the day wannan kuma zai zama abin da zai ainihin haifar idan an gama wannan shari'a da yardan Allah. Kuma duk za mu yi ƙoƙarin za mu yi haka ya tabbata.
Ita dai wannan shari'a an gabatar da ita ne a kotun majistiri ta huɗu da ke nan Kaduna, a inda aka ɗaga wannan shari'a sai 21 ga watan 7 da za mu shiga. An dai gurfanar da mutum 24 ne, mata huɗu, maza 20. Insha Allah duk da ta kaya akan wannan shari'a za mu ci gaba da kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.